Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 71. Ɓata rai nai ina masa wani irin kallo na ce, "To ni na ce maka ina son ka ne da har kake lissafin a yi aure? Manta da wani so mai wuyar dama shine mu fahimci juna, kuma mun fahimta. Da yaushe ɗin muka fahimta? Eh, kin fahimci ni mugu ne, mara mutunci, mai wulaƙanta mace, mai tauzarta ta, mai musguna mata. Ni kuma na fahimci ke ba ki haihuwa, kuma an rubuta a goshinki ba za ki taɓa haihuwa ba. Shikenan, sai me rage kuma? Sai aure. Idan muka je can sai a yi kowacce ce ko?" Yadda yake zaro magana kamar bahaushen gaske, ko magana ta masu ƙarfin hali da zaƙewa. Na kau da kai gefe ina jin haushin maganar tasa. Bai damu ba ya ci gaba da cewa, "Safiya ce babbar ƙawarki, zan je in tambaye ta size ɗin kayanki. Tare za mu je haɗo kayan lefe, ko na haɗa da kaina ko kuma kuɗin zan baki." Na kuma yin shiru ina daɗa kallonsa da zaƙewarsa. Kai tsaye ya ci gaba da cewa, "Ba zan raba muku gida ba, tare za ku zauna. Yawwa, ba na son kan matana da yarana ya rabu. So nake ko da yaushe in ga iyalina a tattare. So nake a ko da yaushe in ga iyalina tattare da farin ciki da kwanciyar hankali. Kuma kin ga abokiyar zamanki ba ta da matsala, tana da sauƙin kai kamar ke ɗin nan." A wani zabura na miƙe babu shiri ina neman hanyar fita. Ban san me yasa na ji zuciyata ta motsa ba. Sai ya kamo rigata ya mai da ni na zauna. Ina cin magani na ce, "Kar ka ƙara kama rigana. Kuɗin jikina ba su da yawa, da na ba da sadakin ai yanzu." Baki na murguɗa kawai, ni duk ya ishe ni. Raina sai ƙara ɓaci yake. "Allah ya baki haƙuri, yanzu dai yaushe zan dawo? So nake dai na yi zuwa biyu uku, duk inda zan yi na huɗu sai ya zamana na zo ɗaukar ki ne gaba ɗaya." Na waro ido na ce, "Dama haka ake yi? Ni haka zan yi, kuma na tabbata Abba zai yarje min. Idan kuma kina da kuɗin biyan jirgi ko motar 'yan kai amarya, shi kenan sai ki yi zugar jama'a. Ni dai ba mai kuɗi ba ne, da a Kano zan zauna ne dai sai in ce zan iya biyan kuɗin mota." Na dakatar da shi da cewa, "Kaga, please, joke apart and let be serious." Zama ya gyara yana tallafa haɓa ya mai da hankalinsa gare ni da kyau. Na yi ƙasa da kaina yatsuna a sarƙe na ce, "Ni da gaske nake maka, ban da ra'ayin aure, ba zan ƙara wani yin auren ba, saboda haka ka janye maganarka, don Allah kawai ka tafi wani wajen." Sai kawai na ga ya kifa kai yana kukan wasa, har da su shashsheƙar kuka yana faɗin, "Yanzu ni wanne kalar zunubi na aikata da ban cancanci likita ta so ni ba?" Na ce, "To ai ni ban ce maka ba na son ka ba." Ya ɗago ido yana duba na. Na kulle ido kafin na ce, "Kuma ban ce ina son ka ba." Shi kuma sai ce waye, "Kuma ko darajar Umma da Safiya ba zan ci ba ko?" Na yi saurin cewa, "Za ka haɗa ni da ƙawata kenan. Bari ma na shaida mata. Ai ƙawar taki ƙawata ce. Bari ma na kira ta na shaida mata. Ai ƙanwar tawa ƙawata ce." Da sauri na ce masa, "A dan Allah kar ka faɗa mata. Sakiya tana taking abu so serious. To ki ce kina so na kuma kin yarda za ki aure ni." Raina still a cakule na ce masa, "Bayan zuba, to sai yaushe?" Sai sanda na gama nazari da tunani. Ya ɗaga kafaɗa, "To shikenan, na baki lokaci. Yanzu zan wuce kar Abba ya ga na jima." Na yi saurin miƙewa ina cewa, "Tom." Shi ma ya miƙe yana faɗin, "Ai dama na san kin gaji da ni. Kina ta zagi na ma a zuciyarki." Shiru nai ban biye masa ba, haka dai ya tsaya kusa da ni yana faman shafa waya. Ban yi masa sallama ba na fita a ɗakin na barsa. Wa ma ya sani na yi sallama ko ban yi ba, haka na shiga gida. Ina shiga ɗaki na faɗa kan katifa ina ta sauke numfarfashi. Kaina a kife yake a kan hannuna. Ba tunani nake ba, haka ma ban san me yake cikin kaina ba. Ban san abin da ke cikin kaina ba, abin da ke haskowa a idona ba. Ba tunani nake ba, ban san me yake cikin kaina da abin da ke haskowa a idona ba. Amma dai cikin zuciyata ina jin zafi kamar an hura wuta. Na jima a haka can na ji muryar Ummani na faɗin, "Masu karɓar ɗinki sun zo na basu." Na saurin miƙewa zaune da sanyin jiki na ce, "Ummani kika basu kuma? Ban fa gama sanya stone ɗin ba. Su suka ce a basu haka, yau za su saka. Ina ce stone ɗin a ƙasa ne kawai, baki saka ba."
Na daga kai alamar eh ba tare da na yi magana ba. Sai ta ce, to na haɗa su da Yasmin su tafi tare ta saka musu a can kafin su gama shiryawa. Ba na so abbanku ya ji ya fito ya kama faɗan rashin gamawar. Na sa hannu ina goge hawayen da duk ya wanke min fuska. Ina jin idonta a kaina kafin ta ce, sai ki yi istikara. Sai ki yi istikara, sai ki yi istikara aiki nemi zaɓin Allah, ba ra'ayin zuciyarki ba. Shi kuma kukan menene amfaninsa banda ɗorawa kai zuci, banda ɗorawa kai ciwo? Kuma dai ai ba zuwa aka yi aka ce miki. Ai ba zuwa aka yi aka ce an ƙi ki ba ko? Kuma ai dai ba zuwa aka yi aka ce an ƙi ki ba. Na waiga ina duban ta na ce, amma Ummani kawai. Bata jira ƙarshen zancen nawa ba ta ce, a'a, ba da ni aka yi maganar ba. Yana ɗaki, ki je ki same shi. Menene a ciki don kin ce masa ba kya so? Mu dai ai ba kwaɗanta ki za mu cinye ba. Lokacin kuma da kika sauko akan ƙudurin naki, ai kin ga kya auri sa'an kakanki. Ta faɗa haka tana fita tana cewa, ki fito ki tankaɗe min gari kuma ki ƙarasa haɗa miyar, ga ta can na ɗora a wuta. Na koma na kwanta ina ta tunanin ta yadda zan yarda na koma wa duniyar aure. Mazan ba duka suka zama ɗaya ba na sani, to amma zaƙin bakin namiji fa. Ni a ganina tun da har Nazifi ya canza, to tabbas kowa ma zai iya sauyawa. Kuma tun da har ya daina so na ya tsane ni akan rashin haihuwa, to bana tunanin akwai namiji da zai iya shimfiɗa. Bana tunanin akwai wani namiji da zai iya shimfiɗa rayuwar aurensa da ni a yadda nake. Ringin ɗin wayata ya katse min tunani, na ɗauka na duba na ga Safiya ce. Ban ɗaga ba saboda fushina da nake da ita, domin na san ta san komai game da zuwan Salim. Sau uku tana kira na, ni kuma na yi biris kamar ban gani ba. Sai can message ɗinta ya shigo da cewa, zancen gaskiya a wannan karan kika ƙi ɗan uwana, to tabbas za mu samu saɓani da ke. Kuma Umma ma kanta ta ce za ta san daman da za kuma Umma ma ta ce da kanta kuma Umma da kanta ta ce za ta san zaman da za ta yi da ke in har kika guji ɗanta. Ke dolen ki ma ki shirya zama amarya end of month ɗin nan. Na gama magana. Ina gama karantawa na tura mata da reply ɗin cewa, to Sa'adatu Abdulrahman Madobi, wato uwata kenan. Har tsawon kwana 3 ina ta tunanin matsaya, gaba ɗaya na kasa yanke shawara akan lamarin. Har yanzu bana jin sha'awar sake yin aure. Haka ban san ta inda zan fara kallon Safiya na faɗa mata cewa ta sanar da ɗan uwanta ba zan aure shi ba. Abba dai bai mun magana ba tun ranar, shi kanshi Salim ɗin tun ranar bai neme ni ba. Ko ɗan irin kiran nan ma bayan ya tafi. Ummani kuwa sai dai ta yi ta jefa min magana cikin magana. Bini bini ta ce, yo, Allah na tuba, tsofaffi ma ga su nan da yawa a duniyar. Yau tun da na zo aiki duk nake ji na wani iri, sai dai wani ɓari na zuciyata na karanta min. Sai dai wani ɓari na zuciyata na karanta min na yi istikara yau ko na samu mafita na huta. Agogo ya kaɗa ƙarfe 2, na miƙe ina tattara takarduna na saka cikin fayil ɗin da aka baje. Cikin fayil ɗin da aka aje a kan ƙaramin tebul ɗin ɗakin nursing room. Ɗan ƙaramin tebul ɗin cikin nursing station ɗin namu. Na saka wayata cikin aljihun rigata na uniform tare da cire after dress ɗin da ke jikina na saƙala ta jikin hanger. In ka dube ni gwanin ban sha'awa, kayan na mini kyau. Kayan na mini kyau. Kuma balantane yanzu kullum wani ƙara kyau nake da fresh, wanda bai san ni ba ma sai ya ce ‘yar daɗi ce. Hankali da natsuwa sun wadatu, babu wata makusa a tattare da ni. A ganina, a gannu a kushe sai maƙiyi, don ko daga aiki na dawo da uniform ban ɗora hijab ko after dress a kai ba. Don ko daga aiki na dawo da uniform ban ɗora hijabi ko after dress a kai ba. ‘Yan unguwa an ɗinga kallo na, ‘yan unguwa an ɗinga bina da kallo kenan cike da burgewa. Masu gulma suna yi, masu addu'a su ta yi, masu addu'a suna yi. To surutun ma bai damuna tunda dai ina da iyaye a raye, ni ma kuma ban yarda addu'a ba.
Na isa gaban firij na buɗe na ɗauko allurai a ciki. Ina jin Sista Maryam na faɗin, wai ni na rasa irin Sista Sa'ida. Ki ta gume baki ba za ki magana ba, daga murmushi sai um da um. Haba, kamar kina jin haushin zaman cikin mu? In haka ne a yi miki ofis ɗinki mana, don na ga kina da ƙafa a asibitin. Na waigo ina murmushi da cewa, Allah ba don ko wulaƙanci ba. Ki daina faɗin haka, Sista Maryam. Ni kawai magana ce bata dame ni ba. Kin ga ko zaman nan da muke yi, ku yi ta hira a nan ana hayaniya, wallahi hawar min kai yake yi. Kawai kin san da yadda kowa kin san da yanayin neto ɗin shi. Ni na kasa sabawa da surutu, har yanzu 'yan gidanmu haka muke. Har yanzu ko a gidanmu haka nake. Ni na kasa sabawa da surutu, har yanzu a gidanmu haka nake. Ta taɓa baki tana cewa, tab. Ai kuwa dai to ba hali ba ne wannan, ɗabi'ar girman kai ce. Ki yi magana ke za ki faɗi gaskiya. Ka yi magana ka ce za ka faɗi gaskiya ne a ji haushinka. Ban ƙara tanka maganar ta ba gudun kar a zo mu yi rigima. Rigima ba halina ba ce, haka Ummani ma tana cewa da ni kar na taɓa biyo kowa mu yi rigima. To ni ban san dalilin da yasa take jin haushina ba. Har ga Allah ta takura min, babu siɗi babu saɗaɗa, ‘yar tsama take da ni. Amma ina ganin dan ina kama kaina ne ban shiga harkar kowa. Ba za ka ji ana gulmace-gulmace ko munafurcin wani da ni ba. Hira ma idan ana yi jefi-jefi za ka ji na saka baki, ko kuma dan fifita yabona da dokta yake yawan yi a kansu ne oho. Da su kansu mutane idan suka zo asibitin, haka ko a cikin ma'aikatan asibitin kowa ya tashi zaka ji ya ce Sa'ida, Sa'ida. To dai ga Allah ya yi min ɗaukaka. To dai ga Allah ya yi min ɗaukaka, haka sai ya tsaya mata a rai. Dan ita ko da yaushe cikin suka na take yi, ta yi ta faman habaice-habaice akan ina da girman kai. Ta yi ta gaggaya min maganganu marasa daɗi. Ko kyauta aka bani a asibiti ba ta iya ɓoye baƙin cikin ta, ƙarara take fitowa ta nuna min. Ni kuwa ba na taɓa nuna mata, na san ma tana yi. Idan ta wani abu ne Khadija da maman na nake shigar min su caccake ta. Sai sun gama da ita su dawo kaina su yi ta zazzaga min masifa akan rashin baki. Ya kamata in koyi mai da martani idan an yi min. Haka in daina barin ko ta kwana. In daina to kawai nake ce musu. Me zan ce wanda ya wuce hakan? Na riƙe addu'a, na riƙe azkar, don haka na sha gaban kowanne mutum. Babu faɗa balle tashin hankali. Ina ƙara kallon agogon hannuna na ce wa maman Nana, bari na je na duba waccan patient ɗin. Wadda ta yi miscarriage ɗin nan? Na ce, eh ita. Ok Tom, sai kin dawo. Na fita a ɗakin cikin hanzari don ko kusa ba na son yin latti wajen kula da majinyacin da yake ƙarƙashin kulawata. Na tura ƙofar ɗakin na shiga da sallama ta. Muka gaisa da 'yan uwan patient ɗin. Suna girmama ni kamar yadda ni ma nake girmama su. Ga yabona da suke yi wanda har dakta sai da suka faɗa irin ƙoƙarin da nake yi a kansu. Har da cewa na iya ma'amala da mutane. Mijin matar kuwa ko da yaushe sai ya yi min ihsani saboda jin daɗin yadda nake kula da iyalinsa cikin sauƙin kai. Wanda ke zaune gefen gado kusa da mara lafiyar ta yi saurin tashi daga wajen. Na ajiye fayil ɗin hannuna bisa loka na isa gaban mara lafiyar. Na isa gaban mara lafiyar wadda ya yi daidai da ƙarewar drip ɗin da ke shiga jikinta. Ta buɗe idanuwa a lokacin tana kallo na. Na mata murmushi na ce, sannu ya jikin? A hankali ta ce, da sauƙi, sannu da ɗawainiyarki, na gode. Na amsa da faɗin, aikina ne, Allah ya baki lafiya. Cikin sanin makamar aikina da ƙwarewa na cire drip ɗin da ke jikinta tare da mata allurar da za a yi a lokacin. Bayan duk na gama kana nake tambayar ta ya take jin jikin nata. Duk ta yi min bayani. Na dubi ɗaya daga cikin 'yan uwan nata wacce ke tsaye daga gefen gado. Ni dariya ma ta so bani kamar a tsorace take. Ganin cewa duk ba Ganin cewa duk 'yan boko ne, cikin ƙwarewar harshen Turanci idona cikin ƙwayar idonta na ce, "Kun bata drugs ɗinta?" Kamar bata gane me nake nufi ba ne, sai ta tsaya lokto, sai ta tsaya lakato kamar wadda ta samu kallo-kallo. Ta ɗan ban haushi, na canza fuska ina mayar da dubana zuwa ga ɗayar wacce ta taso tana cewa, "Wallahi na shafa'a, kin ce ƙarfe 2 za a bata, kuma yau ɗin kawai sai aka yi kuskuren hakan." Faɗa na kama musu akan sakacin da suka yi na rashin ba da maganin akan lokaci, kafin daga bisani na nusar da su muhimmancin bayarwa akan kari. Muna haka Sista Badiya ta shigo, muna haka Sista Badiya ta shigo. Ai fa sai ta amshe ganin ina magana a sanyaye, wai da sunan faɗa nake yi. Tunda ta fara musu faɗan suka shiga bata haƙuri, saɓanin ni da suka yi shiru. Saɓanin ni da suka yi shiru. Saɓanin ni, saɓanin ni, saɓanin ni da suka yi shiru kawai. Da suka yi shiru. Ba ta haƙuri, saɓanin ni shiru kawai suka yi. Sai wata tsohuwa ce ma ta ce za a kiyaye gaba. Yanzu sai wani abu ya faru, ba fata ake ba, ku janyo mana zagi da rashin iya aikinmu? Ku janyo mana zagi da rashin iya aikinmu ne? Dattijuwar ta taso daga inda take tana cewa, "Ayi haƙuri nurses, ba za a kuma maimaita kuskuren ba." Sai da na lallaɓa ta kana ta yi shiru, domin idan aka kai wa Dakta gulma zai iya zamar mana matsala a ce mun zo kan patient muna ɗaga murya kamar ba mu san ya nurses ya kamata su yi ba da irin kamar ba mu san ya nurses ya kamata su yi ba idan haka ta taso. Balle su daga ganin su masu kuɗi ne, sun biya maƙudan kuɗi. Balle su da suke ganin kuɗi suka biya maƙudai ba kamar asibitin gwamnati ba. Barinta na yi tana musu bayanin jinin da dakta ya ce za a saka mata. Ni kuma ofis ɗin dakta na shiga na basa fayil ɗin mara lafiyar tare da yi masa bayanin yadda ta ce tana ji a jikinta. Ya yi rubuce-rubucen da zai yi ya yi rubuce-rubucen da zai yi tare da rubuta magunguna a ciki, ya ce ga drugs ɗin da za a ƙara siya. Sannan ya faɗa wa Badiya ta sanar musu da batun ƙarin jini leda ɗaya da za a yi mata. Ina fita daga ofis ɗin sai ga Badiya ta ƙaraso. Ta dafa kafaɗuna muka shiga reception tana ce min, "Ke na ji wata a cikin 'yan uwan marasa lafiyar can na kuskus a kanki." Saura kaɗan na daki bakinta. To sai na ji maganar da take yi kamar ta san ki, kar na je ko 'yar uwarku ce na yi abin kunya. Murmushi na yi da sautinsa ya fito sosai. Ba sai na tsaya tambayar ta wace ce a cikinsu ba, ballantane ta tsaya yi min dogon bayani. Tuni na riga na san da wadda take nufi. Ni kaina na yi mamakin yacce ta yi fuska. Ni kaina na yi mamakin yacce na yi fuska na ɗauke kai, wadda na san kuma hakan dole ya yi wa wanda ya san ni ciwo a rai. Nuna tamkar ban ganta ba da nuna tamkar ban santa ba, dole zai sanya ta magantu. Dole zai sanya ta magantu. Ba kuma nuna ko in kular ganinta ba ne zai ɗauke ta. Ba kuma nuna ko in kular ganinta ba ne zai dake ta. Illa ganin yadda ta ganni. Dole ta yi mamaki go, dole ta yi mamaki kuma dole ta girgiza. Muka gama abin da za mu yi a pharmacy don mun ɗan jima tsaye da manaja muna magana. A hakan ma banda na zame wa Badiya da surutu ba tahowa za ta yi mu tafi ba. Can ɗakin mara lafiyar muka koma, ina kallon su ɗaya bayan ɗaya na ce, "To a cikin kuwa zan yi wa bayani?" Sai suka yi nuni da dattijuwar ɗazu na ce, "Mama, ga wannan total ɗin drugs, ga wannan total ɗin Mama, ga wannan total amount ɗin drugs ɗin da dakta ya sake rubutawa. A yi payment yanzu sai ku je can pharmacy, already an haɗa magungunan, karɓa kawai za ku yi. Amma don Allah mama kar a yi wasa. Amma don Allah mama kar a yi wasa, ƙarfe 6 na yamma za a dinga bata." Ta amsa da to, na ƙarasa gaban gadon domin ƙara mata allurar da dakta ya sake bayarwa. Ina cikin mata ne tun ɗazu ƙwayar idonta tamkar za ta faɗo ƙasa don kallo na. Ni kuwa nai kamar na kallo.
Idanunta tamkar za su faɗo ƙasa don kallo na, ta ce, "Ni kuwa kamar na san fuskar nan." Na yi kamar ban ta ba har na gama aikina. Har sai da zan fita ne ta sake maimaitawa tana tasowa da saurin dafa shoulder ɗina. Na waigo ne mata kallon sama da ƙasa, duk ta duburburce. Irin kallon da na watsa mata ya sa ta ɗauke hannunta da cewa, "I am so sorry." Na ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ce na yi kamar na san ki, ko ba Sa'ida ba ce?" Na kalle ta kamar ba zan yi magana ba, sai kuma na ce, "Eh, sunana Nurse Sa'ida, sunana Nurse Sa'ida." Ta kaɗa kai, "Haba, ni fa in ce, Sa'ida tsohuwar matar Nazifi ko?" Na ɗaga gira da ke nuni da to. Na ɗaga gira da ke nuni da to ina kallonta tare da girgiza kai na ce, "Anya kuwa, ƙila na miki kama ne da wadda kike magana." Baki ta saki da al'ajamin da ya bayyana muraran a fuskarta ta sake cewa, "Tsohuwar matar Nazifi fa. Tsohuwar matar Nazifi Bala mai kalwa nake magana. Ke baki gane ni ba?" Na yi saurin girgiza kai da cewa ban gane ki ba, kuma ban san da hakan. Kuma ban san ma akan abin da kike magana ba. Ina faɗin hakan na sa kai na fice ina murmushi. Maɗaukakin mamaki ya sa Zahra'u kama ƙugu, baki sake tana bin bayan Sa'ida da kallo. Kafin ta ce, "Kutumar, amma yarinya nan ta mugun manna min hauka." Ƙanwar babansu ta ce, "To kin santa ne? Ƙila kamanni kika gani." Ta jiyo tana dubanta ta ce, "Wallahi ƙarya take yi, ta san akan abin da nake magana. Rainin hankali ne kawai da son ci min fuska, amma ta san ni sarai, kishiya ta ce fa."
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.